Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. To yau ma ga mu da jarumin mu, kun san shi kuma shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Jarumin mu, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ina yi muku fatan alheri.
Muna da tambayoyi ɗaya ɗaya guda 100 da fatan kana da amsoshinsu.
Kaf kuwa.
To da farko masu kallon ka za ka gaya musu sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka gaya musu takaitaccen tarihin rayuwarka.
Sunana Muhammad Sulaiman, amma an fi sani na da na Kalala Inkiya Gawut.
Eh.
Ni an haife ni 1979.
Eh.
Up to now in ka buga shekarun bai fi 42 ba to 3.
Eh.
Ni mutumin Gwale ne, Lokon Tsamiya, baya gefen Sakatariya.
Eh. Eh.
A nan aka haife ni Lokon Tsamiya, a nan na girma, na girma Allah yi na aure na dawo Ja'en Ɗorayi da zama.
Eh. Eh.
Har na samu na aure a harkar fim nake da ƴaƴa uku.
Mm.
Akwai Abdullahi, akwai Habibu, akwai Basiru.
To yanzu a wannan harka ta fim aƙalla ba a ƙasar ba za ka kai shekara nawa kana yi?
Na kai shekara 15 ina wannan harka.
Nasarorin da aka samu fa daga farawarka kama yanzu.
Akwai nasarori gaskiya, ai ba zan ma iya irga wannan nasarorin.
Eh.
Na sai gida, na yi aure, an ban mota, an kuma bani mota, babur kwa ba a maganar babur.
Eh.
Alhamdulillah, industry mu sai godiya.
Ka san akan samu matsaloli yayin da za a shiga harkar fim. Wani zai samu matsala ga 'yan unguwarsu, wani 'yan uwansa, wani iyayensa. To lokacin kai da ka fara, wace matsala ka riska?
Wallahi ban samu wata matsala ba. Asali ne ina zama a tasha a rumfar gadagi, wani bawan Allah wanda ake kira da Falalu Ɗorayi.
Eh.
Ya zo iga zan iya wannan mu'amala, ya ringa tursasa ni, yau ya ja ni can, gobe i ja ni can, jibi i ja ni can. Sai na dinga ganin wannan wani irin ɓata lokaci ne.
Eh.
Ashe mafita yake so ya ɗora ni.
Eh.
Falalu shi ya tilasta mun na shiga industry dan ban san harkar ba.
Eh.
Ina a shaɓa zan ɗauke shi babur na kai shi can, na ga suwa ne, na kai shi can, na ga jarumai kaza. Wata rana kuma sai Allah yi aka zo wani fim Maya.
Eh.
Shi na fara a duniya wanda aka haɗa ni da Lili da Lawan Ahmad da Bili'o mawaƙi da Sukofiya.
Eh.
Har da ni a wannan fim ɗin. Shi ne fim.
Shi wannan fim ɗin shine fim ɗinka kenan na farko a duniya.
Shi ne fim ɗina na farko.
Yayin da wannan fim ɗin ya fita, ya ka ji a ranka lokacin da aka saki wannan fim ɗin?
Allah la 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 la, ni dama da yake ɗan tasha ne ni. Duk inda na je zan ji gayu.
Eh.
Allah ya biya wani mun ganka a wani fim kana kaza kana kaza kana. Haka abin ya burge ni kuma da na je gida. Kai fim ɗin ma zuwa ne na nemo shi na je gida muka zauna da iyaye na muka kalla.
Eh.
Na ga sun ban gudunmuwa ba su wani aibata abin ba. Kaga har yanzu ina kan amfani. Wannan shine abin da na sani.
To aƙalla ba a ƙasa ba ka ce shekarar ka 15 ko kana wannan harka ta fim.
Eh,
To misali fina-finan da kai kimani a daga farawarka zuwa yanzu za su kai kimanin guda nawa, za ka iya ƙiyasta ka ce za su kai kaza?
ba shakka. Kai, abin da yawa mutuwa ta je kasuwa, an ban ma shi a guda 50.
Eh.
An ban ma shi a 50 kawai.
To a wayannan fina-finan da kai wanne sun kai yayin da ka je gabatar da wani sun ka sha wahala kafin ka gabatar da shi?
Wani fim ne Labari Na wanda muka fito a yan prison.
Eh.
Na sha wuya a wannan fim ɗin. Sai wani fim Sa'a Dai.
Eh.
Shi ma na sha wuya a wannan fina-finan, ba zan manta da su.
A fina-finan da kai wanne fim ne kai wanda kai karan kansa fim ɗin ko yanzu ka tuna da shi za ka ji annashuwa ta kama ka, wanne fim ne?
Sanda.
Eh.
Sanda ne.
Saboda yadda ake gabatar da aikin?
Sanda.
Fim ɗin ya
An jima ana fim amma yanzu mun samu dama.
Eh.
Sanda.
Eh.
Ai ina ai an tashi.
A jarumanmu na fim wanne jarumi ne acting ɗinka yake burge shi?
Zahraddeen Sani.
Ɓangaren mata fa?
Sadiya sosai.
Ɓangaren iyaye fa?
Kabiru na Kwango.
Ɓangaren mata iyaye?
Allah ya mata rasuwa.
Wace ce?
Ai ba kama suna, ta rasu.
To Allah ya ji ƙanta da rahama.
Amin, amin.
Allah sa aljanna makoma.
Amin, amin.
A waƙoƙi da ake yi na zamani za ka ga wancan yayi waƙa da ƴar budurwarsa ana juyi ana rawa, kai ma kana waƙa ne ko a'a kai baka?
A'a ban fara ba, amma kwanan nan da ya musu bureka za ni da shi.
Ok, za ku yi waƙa?
Kwanan nan an yi ta ma mai sunana, ana ta faɗa sunana a waƙar ni da shi zai.
To yanzu misali a cikin acting da ake yi, a cikin abubuwan da ake a wannan masana'anta ta Kannywood, kaga wani acting yake, wani sound yake, wani makeup yake, wani costume yake, to kai iya acting kawai kake ko akwai wani abu da kake yi?
Ni acting nake da set designer.
Eh.
Actor ne ni kuma set designer ne.
A acting ɗin da kake yi yawanci ka fi fitowa a ɗan daba. Kai ka zaɓi wannan role ɗin ko cancanta suka duba suka sa suke saka?
A to ai kai daga ganin ai daga ganin kura za ta ci abu. Mu kana kallon mun ba kai mu'amala da mu ba za ka ɗauka ba ta gari ne.
Eh.
Sai kai mu'amala da mu za ka ga muna da good behavior na mu'amala da mutum.
Eh.
Ba a yanke wa mutum hukunci in ba a yi mu'amala da
Na ji magana a cikin jarumanku na fim suka ce in dai mutum ya cika actor, ya cika actor, ya kamata a ce duk role ɗin da aka bashi ya hau tamkar halayyarsa.
Eh.
Wani jan hankali za ka yi ga masu kallo? Ka san masu kallo yawanci gani suke harkan nan gaske ne fa, duk abin da ka fito to haka kake dama.
A ƙarya ne.
Ya abin yake?
Ai makaranta kowa da ajinsa.
Eh.
Allah ya min halitta ta wayannan mutanen, amma an ba mu'amala kai da ni ba, billahi lazi sai ka ɗauka ma yanka mutum nake da sa a gaban ci.
Gaskiya ne. A yanayin abinci, wanne abinci ka fi so ka ci?
Ɗan wake.
Ɗan wake da ƙwai kenan.
A'a, da koko da ƙosai da safe.
Ana ta zance yana ta yaɗuwa a gari wai masu harkar fim ko ma me kake a harkar fim ɗin nan ɗan iska ne kai, shin gaske ne ko a'a shaci faɗi ne na mutane?
To wannan wani abu ne na daban. Ka san rayuwa kowa da yadda Allah ya shimfiɗa masa hajarsa kuma kowa da sikelinsa.
Mm. Eh, eh. Eh.
Ni wannan da abin da ake faɗa ina ji, amma wallahi ban taɓa gani ba.
Eh.
Wallahi ban taɓa gani ba, amma ji ina ji. Kowa yana faɗa albarkacin bakinsa, amma duk wanda nake zaune da su ba na ganin su a wannan layin, dan ni tun magidanta ne mu ma.
Eh.
Wallahi tun magidanta ne.
Wanne shawara za ka ba 'yan uwanka wanda kuke harkar fim?
To shawara dai gaskiya su ringa zama da mutane gaskiya da amana.
Mm.
Idan za ka yi za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba. Kar ka ɗora mutum wani nauyi, kar ka yi mai wata ƙarya, ka ɗora mai wata asara.
Eh. Mm. Eh.
Ni shawara da zan ba su kenan.
A yanzu aƙalla ba a ƙasara ba, fina-finan da kai ka ce za su kai kimanin guda 50.
Sai su fi ma.
Ai masu kallon ka dama daga suna jin wannan hirar za su ce gaskiya fina-finan ka sun faka saboda ka daɗe kana ba da gudunmawa a wannan harkar.
Na daɗe, na daɗe, na daɗe, na daɗe.
To yanzu misali idan wani masoyinka yana so ya baka wani gift na kyauta, me ka fi so a baka kyautarsa? Ka san kowa da abin da yake so a bashi kyauta. Wani za ka ga wani kowa dai da abin da yake faɗa. A cikin kuma mun yi hira da wani ya ce shi son samu wani za a bashi wata kyauta a bashi jirgin sama ma. To kai me kake so a baka?
Eh, wallahi agogon hannu nake so.
Ok, kai ka fi son agogon hannu?
Shi kaɗai nake so a ban agogon hannu.
To yanzu misali a harkar fim, yanzu mutum yana so zai shiga harkar fim, wanne hanyoyi ya kamata ya bi domin shi ma ya tsinci kansa a wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to akwai hanyoyi mataki-mataki da ake bi.
Eh.
Idan ka zo ni in tare muke da kai zan iya raka ka, akwai masu alhakin abin hukumar tace fina-finai.
Eh. Eh.
Mu je su ma bayani su gaya ma ƙa'idodi da sharaɗai da dokokinsu, idan ka amince wallahi abu ne mai sauƙi shiga fim.
Mm. Eh.
Ƙiftawa ido ya fi wallahi ya fi shi wuya a waje.
Eh.
Amma sai ka bi sharaɗai da dokokinsu.
To yanzu misali aka ce acting kowa da yanda yake koya acting ɗin shi, wani ya ce madubi yake sawa ya ta kwatantawa ya kuka ya murmushi ya gwada acting ɗin soyayya. To kai da me kake kwatanta naka acting ɗin?
Wallahi da na zo an ce yi kaza, ina motsawa zan ji abin ya bi jikina. Kai in ma ihu ake yi ana ɓata aikin saboda a jini na ne.
Eh. Eh. Saboda ka saba.
Alhamdulillah.
To yanzu misali a yanzu haka a harkar fim series series ya rinjayi yawanci aikin fim. A series ɗin da kake yi za su kai kimanin guda nawa? Series series wanda ake wanda da kai a ciki za su kai kimanin guda nawa?
Sun kai shida. Rayuwa Amina, Labari Na, Dawa Ilu,
Eh. Eh. Eh.
wannan fim ɗin A Duniya.
Eh. Ga su Sanda da kuke yi yanzu?
A Sanda, dabi da Sanda, Sanda ai babban fim ne.
Eh. Eh.
Wani fim zan gaya ma? Na gaya ma Dawa Ilu, na gaya ma Rayuwa Amina. Su kenan ma dai guda biyar ɗin nan ne, amma shi ma A Duniya ana motsawa sosai.
Eh. To shi yanzu fim ɗin da kuke yi Sanda, zai ɗau lokaci kafin a fara sakinsa ne?
Eh. A ba zai ɗauka ba. Dan duk wani mataki da ake yi, furodusan fim ɗin ya shirya.
To ba damuwa, mun gode sosai sosai masoya, ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon hiranmu da za ta kasance da kowanne jarumi a duk rana mai suna Litinin. Baka da wata shawara da zaka bayar ga wani?
Shawara kawai an tashi inda rabbana.
Ba wahala.
Wala.
A kuma dariya ce ko?
Assalamu alaikum, sunana Nasim Mustapha wanda kuka fi sani da Nasim Maji Daɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa da akwai tashar mu DZ Hausa TV wadda tana nan akan YouTube channel. Ana ɗora shirye-shirye ƙayatattu. Mu abin da muke buƙata a gare ku shine ku je ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa, ma'ana in an ɗora sabon shiri za ku gani. Inda za ku haɗu da shirye-shirye ƙayatattu daban-daban, da akwai shirye-shirye irin na waƙoƙi, na nishaɗi, comedy wanda zai ba ku nishaɗi, na da tallulluka ma da muke ɗauka a duk wannan tasha tamu. Sannan da akwai fina-finai, series film da ake ɗorawa. Mu dai buƙatar mu a nan shine ku je ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa wanda in mun ɗora za ku gani. Mun gode, sai mun haɗu da ku. Masoyana, ku bibi wannan tasha ta DZ Hausa TV inda za ku haɗu da ƙayatattun shirye-shirye, da akwai ma interview da za a yi da ni a wannan tasha. Ni dai burina ku je ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗu da ku.
Alaikum masoyanmu kudu da arewa, gabas da yamma, mace da namiji, wanda muka sani ma da ma wanda ba mu sani ba. Kun san fuskar, kun san waye, sunana Garba Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Masoya, albishirin na ce albishirin ku ce gora mana. To ga wani albishir da nake so zan gaya muku, ɗauko takarda da biro ku rubuta saboda gudun kar a yi mantuwa. Ku ci gaba da kallon shahararriyar tashar mu mai suna Nasib Maji Daɗi. Nasib Maji Daɗi tana nan akan shafinmu na YouTube. Masoya, ku je ku danna mana subscribe, bacin kun ganta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana comment, ku yi mana like. Ina masoyanmu na Kaduna, Abuja, Zamfara, Kebbi, Ethiopia, Ghana, Niger, America, Chadi, gaba ɗaya duk duniya baki ɗaya. Ban ɗauke wa duk wani masoyi na kai har ma maƙiyan ban ɗauke muku ba, ku bibi wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.
Assalamu alaikum. Ina yi wa kowa da kowa barka da sallah once again. Yau ita ce rana ta ƙarshe ta bikin sallah da ake gabatarwa a Trade Fair. Kuma mu za mu rufe da sabgar, saboda haka masoya maza da mata, 'yan aji shida da kowa da kowa, mu haɗe da ku a Trade Fair da misalin ƙarfe 4. Lalle lalle za a fafata. Kar ka bari sai an dawo a ce ma baka je ka kalli me za a yi ba. Saboda da rabbana ba wahala. Sai mun haɗe Trade Fair ƙarfe 4 yau ɗin nan Talata insha Allah.
Dadi Hikima aka Ojo aka Abale Nasifa, ina godiya sosai sosai saboda na ga abubuwa da kike dara da su ake ta bugawa a TikTok da kuma sauran abubuwa. Ina godiya sosai sosai. Ina miƙa saƙon godiya ta ga duk jama'ar mu da suke Saudi Arabia da kuma kewaye duk, ina godiya sosai sosai. Neymar Nazifa, gaba ɗayan ku da fatan an sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya amshi ibadunmu. Saboda haka yau sallah tsora ina ji kwana 26. To gaskiyar magana lalle lalle a ci gaba da gaci. Ina godiya sosai sosai. Inda rabbana ba wahala.
Sunana Dadi Hikima Inkiya Abale Inkiya Ojo. Yau Ladi da yaddar mai duka zan duƙa Shoprite Ado Bayero Mall don kallon fim ɗin Zainabu Abu. Saboda haka ina kira ga masoya ku taho domin mu kalla tare. Idan ma dai ka kalla, to lalle ka dawo mu haɗe domin mu kuma kalla. Da rabbana ba wahala.
Lalaba. Ga mu ga ogan.
Samira wa da na miƙa wuya ba.
Bandar Hausa TV Bandar Hausa TV.
Eh, farin cikin al'umma.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.